Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 36. Yau ta kama ranar Alhamis, yau ake kamun su Kamsul. Yayin da suka ci, suka ci kyau har suka ƙoshi. Su Firdausu duk sun ziyarci kamun. Cikin ƙawa da nishaɗi aka yi aka gama lafiya lau, washe gari Juma'a aka yi sakun lalle a cikin gidan. Shi ma dai sosai ya yi kyau, ‘yan uwa da abokan arziki duka sun halarci taron. ‘Yan uwan Ummi da su Farida duk sun zo, kuma cikin mutunci aka amshe su da girmamawa juna. Amare sun yi kyau cikin doguwar rigar atamfa, komai iri ɗaya aka musu. A ranar ne kuma aka musu jeran furnitures ɗinsu a gidan da daɗin Nashwan ya gina musu na nan unguwar tasu ta Osokoro. Sosai gidan ya yi kyau, fat biyu ne a ciki, a cikin gida ɗaya na Haris ne, ɗaya na Nashwan. Italian furnitures aka musu. Brown kala komai, hatta da kayan kicin iri ɗaya daɗi ya musu. Komai masha Allah, ɗakuna sun yi kyau ko maƙiyi ma bai isa ya kushe ba. Washe gari Asabar ɗaurin aure gidan Ummi sosai ya cika da ‘yan uwanta da kuma ƙawayenta. Kaka ma ta sha wanka cikin doguwar riga las, bakinta ɗauke da murmushi. Allah ya nuna mata auren jikanta Haris. Ladiyo cike take da kunya da nadamar yadda ta yi aka haɗa baki da ita aka cutar da Kamila. Gashi yau sun zamo ɗaya, duk da ta san Kamila ba ta san ta hayince ta ba. Ango yana cikin su Kamal ya shirya cikin farar shadda ta sha aikin aiki sosai. Ya kifa hula bulu ɗin hula mai ratsin fari. Kamal ne ya dube shi tare da sakin dariya yana duban barista Ibrahim ya ce, Ibrahim, shi wannan da yake ta faman rawar kan, anya kuwa ana ɗaura auren nan ba zai ratsa cikin taron nan ya je ya ɗauko amaryar nan ba? Dan gani nake kamar ba zai iya haƙura mu ɗauko masa ita ba. Dariya Ibrahim ya sanya tare da cewa, gane min hanya, Kamal ni ma da haka na gani kamar a mas. Tsaki mai ƙarfi Haris ya saki yana duban agogo hannunsa ya ce, yau ba ranar faɗa ba ce, duk abin da za ku faɗa kun daɗe ba ku faɗa ba. Yau damawa ya faɗa maka ba a matsa nake ba, shekaru na fa 30 da wasu abubuwa. Kamar ne ya saurin katse shi yana cewa, a'a ni fa ban kai can ba, bare ka zaro min magana. Kawai lokaci yana ƙurewa miji. Ya maganar yana tashi. Murmushi Haris ya tare da bin bayansa. A falo masu kaka da abokanan wasansa suka dinga jansa suna masa tsiya. Shi dai sai dai ya yi musu murmushi kawai har ya samu ya zame daga hannunsu. Suka shige wajen ɗaurin auren masallacin Juma'a na Osokoro. A can suka tarar da Nashwan da nasa abokan su Jawad, su ma isarsu kenan. Tare da su aka yi sallah, ɗaurin aurensu shine na farko da za a fara. Alhaji Adamu ministan ilimi na jihar Yobe shine ya bada auren nasu, shi kuma kawu Sanda ya amsa akan sadaki 100,000. Inda liman ya ɗaura aure bayan an bayar da takardar gwajin asibiti, an tabbatar ba su da matsalar komai. Ana ɗaurawa Nashwan ya ɗaga hannunsa ya gode wa Allah. Jama'a sai ba su hannu suke suna musabaha suna musu Allah ya sanya alkhairi. Haris yau farin ciki faransa, Allah ya mallaka masa abar ƙaunarsa Kamila. Guda ne ya kara da gidan wata maroƙiya da ta shigo daidai an ɗaura auren, yayin da maroƙa 'yan uwanta suka biyo bayanta suna sakin guda da kirari. Wannan shi ne ya tabbatar da jama'ar da ke cikin gidan an ɗaura auren. Huda ce ta rungume Kamsul tare da cewa, alhamdulillah, kai wallahi na ji daɗi sosai, na taya ki murna bestie. Allah ya albarkaci rayuwarku. Dama kullum addu'a nake Nashwan ya kasance shine miji a gare ki, domin kuwa shine kawai yake iyawa da zafin ranki, kuma alhamdulillah addu'a ta ta karɓu, Kamila na taya ki murna. Murmushi Kamila ta yi tare da cewa, thank you Huda, ta yi maganar tana jingina kanta jikin gado. Murmushi Kamsul ta yi tare da cewa, Huda, ko a mafarki ban taɓa zaton cewa zan auri Nashwan ba.
Ashe alƙawari ne shi a gare ni. Huda, sai yanzu na san daɗin soyayya. A yanzu ina jin soyayyarsa fiye da komai a rayuwata. Sosai fa nake son shi, Huda. Dariya Huda ta yi ta ce, "Ni ma na fahimci hakan, kuma tabbas kin yi sa'a, domin kuwa Haris mutumin kirki ne, mutumin da ya jajircewa dukkanin wani rashin mutuncinki. Nashwan mutumin kirki ne, shi ya jajircewa dukkan wani rashin mutuncinki har ya samu nasara a kanki. To tabbas ba zai taɓa gujewa rayuwarki ba ƙawata. Kin yi sa'a, mu ma Allah ya saka mu a danshinki, mu raɓi sanyinki." Murmushi Kamsul ta ce, "Amin Huda, ki ma Allah ya baki." Da amin Huda ta amsa. Anti Maryam ne ta shigo da Huda tana dariya, ta rungumo Kamila jikinta. "Masha Allah ƙannena, aure ya ɗauru, Allah ya sanya alkhairi, ya kawo ciki da goyo." Murmushi Kamila ta saki tare da cewa, "Kai Anti Maryam, me kuma ya kawo zancen ciki har da goyo?" "Au, to ai wuyar a yi auren ne, ciki kuma yanzu za ki ji ana haihuwa ko yau ko gobe." Murmushi kawai ta yi, bata kuma cewa komai ba. 'Yan ɗaurin aure ne suka dinga shigowa, maza suna yi wa Hajiya murna. Bayan la'asar Lis Dadi da Hajiya suka kira su Kamsul sosai, suka masu nasihohi game da rayuwar aure da biyayyar miji. Sosai suka mata faɗa. Bayan Dadi sun fita, Hajja da Aisa Maida su ma suka tasa mata. Ƙarfe 5 aka ɗauke su zuwa gidajensu. Farida ita ce ta yi wa Kamila ƙawa domin Amira kan baƙin ciki yana ta zuwa bikin Huda. Bikin. Huda da Firdausi suka yi wa Kamsul ƙawa, kasancewarsu ba masu yawan jaye-jayen mutane ba ne. Ƙarfe 9:30 na dare. Suna zaune ita da Farida ya shigo, ko abokin rakiya Haris bai ɗauka ba, shi kaɗai ya shigo. Ita da Farida zama a gefen bed ɗin. Kan Kamila yana sunkuye, tana rufe da maroon ɗin gyale. Farida ya kalla tare da duban agogo hannunsa ya ce, "Ke, me ya zaunar da ke a nan har yanzu? Wa ke jira?" Ta ce, "Kai bro, ni fa ƙawarta ce, kaga kuwa ai dole na tsaya ka sayi baki ka bani kuɗi na na yi tafiyata. Wai ma tukunna bro, ina siya ya Kamal ɗin ka zo kai ɗaya, waye zai mayar da ni gida?" "Gulmar da ta saka kika tsaya shi zai mayar da ke gida, kya koma da kafa." Ta ce, "Au bro, saboda na maka gadin antin nawa kuma ƙawata shine kuma na yi laifi? To na ji, ba ni kuɗin sayan baki na ƙawata, kar ki kuskura ki kula shi muddin bai sallame ni ba." Ta yi maganar tana dariya. Murmushi ya rufe tare da cewa, "Ai ke mai ya ce idan ban baki wannan kuɗin ba sai ki kwana mun a cikin gida. Idan na miki transfer yayi?" Dariya sosai Farida ta yi kafin ta ce, "Cap, ba mu yi cinikin ba ne kawai za ka turo min abin da ka ga dama? Ƙawata tsada gare ta, 100,000 za ka siya." Ɗan murmushi Haris ya mata kafin ya tura mata 50,000 ya ce, "To mayya, ga su daga shi babu ƙari, idan ba kya so ki damun da abuna." "Akan me zan dawo maka da shi? Zan yi maneji da shi, nemi wanda zai mai da ni gida." Kai Farida damuwa, tashi mu je Salisu ya maida ki, yana can fat ɗin Nashwan. Tashi ta Haris yana fita falon, duban Kamila Farida ta tana cewa, "To ƙawata, a sha amarci lafiya, ki dai ba wa bro ɗina haɗin kai, domin kuwa na hango yawunsa a tsinke, kar fa ki masa ruwa." Ɗago idanunta Kamila ta yi tare da zabga Farida a rara, dariya Farida ta yi tana ficewa a falo ta samu Haris yana waya. Duban ta yi tare da cewa, "Ki je Salisu suna harabar gida, sun fito daga fat ɗin Nashwan sai ya maida ki." "Oke ango, a sha angwanci lafiya." Ta yi magana ne cikin dariya tana cewa Haris ciki ya koma a yanda ya barta. Ciki ya koma a yanda ya barta haka ya shigo ya same ta. Zama ya tare da saka hannu ya yi mayafinta da ta rufu da shi. Ya kalle ta tare da furta, "Alhamdulillah, sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan baiwar tasa ya kuma mallaka min ita a matsayin matar aure na, abokiyar rayuwata tare abada. Kamila, na gode wa Allah da ya bani ki. Da a ce na rasa ki tabbas da na shiga uku, ina matuƙar ƙaunar ki." Sai yanzu ta rago idanunta ta dube shi cikin sanyin murya ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar ka ni ma mijina."
Da na rasa ka da ni ce na fi kowa shiga uku, domin kuwa sai na fi ka shiga taskar rayuwa. I love you so much. Murmushi Haris ya saki cikin matuƙar jin daɗi ya rungumo ta jikinsa tare da manna mata kiss a goshinta. Wani irin yar ta ji jikinta yana zuba. Wannan shine karo na farko da ta fara haɗa jiki da namiji. Ina son ki Kamila, don Allah kar ki sauya a yadda na san ki. Zan so ki kasance da kyawawan ɗabi'unki da na san ki da shi. Ki riƙe min ‘'yan uwana tamkar naki. A yanzu na san baki da matsala. A yanzu na san baki da matsala da sweetheart. Ki riƙe kaka, na tabbatar za ki ji daɗi a gare ta. Tana son mu fiye da sweetheart. Ba na son abin da zai ɓata ‘yan uwana rai. Na san ba za su raina ki ba. Ke ma kar ki raina su dan Allah. Ba ɗabi'a ta ba ce raina ɗan adam, insha Allah ‘yan uwanka za su ji daɗin zama da ni, babu cutarwa tsakaninmu. Da kuwa na ji daɗi sosai. Ki tashi mu je mu yi alwala mu yi nafila mu gode wa Ubangijinmu. Ya maganar ne yana sakinta daga jikinsa, kanta ta ɗaga tare da tashi, miƙewa shi mai toilet ya shiga tare da ɗauro alwala ya fito. Ita ma alwalar ta ɗauro suka tada sallar raka'a biyu kafin ya kama goshinta sosai ya mata addu'a kafin ya mata tambayoyi game da addini. Bai samu wani matsala ko tangarɗa a cikin addininta ba. Tashi ya fita ya ɗauko ledar da ya ajiye a falo, kaza ce da babban robar Hollandia yogurt. Ya ɗauko filet a kicin kafin ya dawo ya zauna a gabanta. Kazar ya cire ya sanya a filet ɗin tare da dubanta ya ce, "Ki ci kazar nan ki ƙoshi, domin kuwa na san yau baki samu damar da kika nutsu kika ci abinci ba." Kanta Kamila ta daga kafin ta saka hannu ta fara cin kazar a hankali. Idanu ya zuba mata cike da so da ƙauna. Kaɗan ta ci kafin ta tura filet ɗin, alamun ta ƙoshi. Kallonta ya ce, "What? Har kin ƙoshi? A ɗan wannan tsakuwar da kika yi? Ban yadda ba sai kin cinye duka." Na ƙoshi da gaske, ba zan iya ƙarawa ba. Idan kuma so kake na yi amai to sai na ƙara. Wa, ni ina ba na so ki yi amai. Ya yi maganar yana tsiyaya mata Hollandia ɗin a kofi. Amsa ta ta sha tare da miƙewa tana ƙoƙarin tattarewa. Hana ta yi ya ɗauka da kansa ya fita da shi kicin ɗin. A firji ya ajiye sauran kazar kafin ya leko ya ce mata, "Za ki iya shiga toilet ki yi wanka, bari na je bedroom ɗina na watsa ruwa." Kanta ta ɗaga masa ya juya, miƙewa ta yi tamkar kayan jikin nata yana mata ƙaiƙayi. Ta cire su ta ɗaura towel, toilet ta shiga ta watsa ruwa, ta fito ruwan jikinta na tsani. Kafin ta shafa lotion, turare ta feshe jikinta da shi lungu da saƙo. Kafin ta buɗe durowar ta ta ɗauki doguwar rigar bacci blue. Ta sanya toilet ta je ta sanya towel ɗin. Kafin ta dawo bed ɗin. Ta kwanta tana jan bargonta ta rufe jikinta. Idanunta ta lumshe tana jin bacci bacci bacci. Ƙarar turo ƙofa ta ji, hakan ya tabbatar mata da Haris ne. Gefenta ya bi ya kwanta tare da jawo bargon shi ma. Hannunsa ya sa ya kwashe wuta mai haske, ya kashe wuta mai haske ya kunna wacce ba ta da haske sosai. A kunnenta ya raɗa mata, "Wai bacci zaki yi ne?" Juyowa ta ta fuskance shi tare da cewa, "Eh mana, ko akwai wata matsalar ne?" Murmushi kawai ya yi tare da sanya hannu ya jawo kunkuminta ya manna ta a jikinsa. Ƙirjinta na gugan nashi cikin slow voice ɗin shi ya ce, "Yau ba ranar bacci ba ce." Ta ce, "Eh, saboda me?" Murmushi ya saki yana sanya hannunsa a kan fuskarta wani iri ta ji. Idanunta ta rintse ta kuma gagara hana shi. Za ta yi magana ya saurin haɗe bakinsu waje guda. Idanunta ta zaro tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ya girgiza mata kai alamun kar ta yi haka. Shiru tai tana jin yana aika mata da saƙonni masu kwantar da hankali. A taƙaice dai a wannan dare sai da suka sama wa kansu nutsuwa gaba ɗaya. Ba irin kukan da bata yi mai ba amma bai sarara mata ba sai da ya mai da ita cikakkiyar mace. Tashi ya shiga toilet ya yi wanka ya kimtsa jikinsa ya yi alwala. Ya fito ya yi sallar nafila tare da godewa Allah da ya bashi mata ta gari da ta kawo masa budurcinta. Kafin ya tashi ya koma toilet ɗin ruwa ya haɗa a bawon wanka. Kafin ya koma kicin ya ɗauko gishiri kaɗan ya saka a cikin ruwan. Hannunsa ya sa ya ji ya yi zafi daidai gwargwado kafin ya dawo ya zo gadon har ta fara bacci.
Hannu ya sa ya ɗauke ta kamar jaririya ya yi toilet ɗin da ita ya ajiye ta cikin bahon. A razana ta buɗe idanunta jin wani irin azaba na ratsa ta. Ƙoƙarin miƙewa ta ya riƙe ta. Bakinta ta cije, cikin zuciyarta tana ji da ta san haka auren yake da bata yi ba. Tun tana jin zafin har ta daina ji. Ta dawo tana yi jin daɗin ruwan. Ganin ta daina ƙoƙarin tashi ya sa ya sakinta yana kanne mata ido kafin ya ja mata ƙofar ya fita. Bedsheet ɗin ya yaye, ganin ya ɗan ɓaci ya sauya wani tare da fita ya jefa shi a injin wanki ya dawo ya kwanta. Kamila ta jima sosai a toilet ɗin kafin ta yi wanka ta fito. Da ƙyar rigarta ta ɗauka ta sanya, ganin idanunsa a rufe, kafin ta raɓa gefe ta kwanta. Wani irin bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta. Da safe misalin ƙarfe 8:30 Kamila ta farka. Tun bayan sallar asuba da suka yi Haris bai farka ba, yanzu bacci yake yi. Gidanta ta gyara tsaf har wajen 9 sannan ta gama gyare-gyaren kicin. Kicin ta nufa da niyyar ɗaura musu breakfast, ta ji an yi knocking ɗin ƙofar. Ƙofar falon zuwa ta yi ta buɗe. Garba ne mai aiken su Ummi, hannunsa ɗauke da basket, ya gaishe ta ba tare da ya ce in ji. Ya ba ta ya ce in ji Ummi. Amsa ta yi ta godiya kafin ta rufe ƙofa. Cikin dining table ta ajiye food flask ɗin tare da koma kicin ta dafa ruwan zafi. Har yanzu tana jin ƙasan tana mata zugi kaɗan-kaɗan. Bayan ta gama ne ta koma bedroom ɗinta, har yanzu baccinsu yake. Toilet ta shige ta watsa ruwa kafin ta fito. Haris ya farka jin ƙarar ruwa a toilet, ya tabbatar masa da cewa tana wanka. Ficewa nasa bedroom ɗin yayi kafin ita kuma ta fito. Wayan ta ga gadon ba kowa. Shiryawa ta cikin riga da wando baki da fari, ta yi rolling ɗin kanta kafin ta feshe jikinta da turare. Ba ta yi makeup ba kasancewar bai dame ta ba. Ta gyara bedroom ɗin nata tare da sanya turaren wuta a burner. Ta fito zama ta yi a kujerar falon tana ɗaukar wayarta ta kunna data. Bata jima da zama ba shi ma ya fito ta bayan ta ya sunkuya tare da manna mata kiss a dokin wuyanta ya ce, "Good morning, dear." Ɗago idanunta ce ta kalle shi tare da kawar da kanta da sauri tuno abin da ya faru daren jiya. Murmushi ya tare da zagayowa ya zauna yana sakin murmushi cikin tsokana ya ce, "Wayyo Allah, an bi ki taimake ni, zai kashe ni." Ya magana cikin dariya tare da ci gaba da cewa, "Ni fa ban koshi ba, ko za a ɗan bani dama na ƙara ni yanzu dear?" Ya magana yana saka hannu zai jawo ta jikinsa, ta yi saurin matsawa can ƙarshen kujera tana haɗa ranta tamo. Murmushi ya saki ya ce, "Au, wai dodo kuma na dawo miki? Ke wai ma tukunna kunya ta kike ji ko tsoro na kike?" Kafin ta ba shi amsa wayar ta ta ringing, ɗagawa ya ga Safwan Mahmud. Amsa kiran ya yi can ya ce, "Ok, jira nan na zuwa." Ya yi maganar yana miƙewa tare da cewa, "Bari na je na amso saƙo." "Ok, sai ka shigo." Kansa ya ɗaga tare da ficewa. Bai jima da fita ya shigo hannunsa ɗauke da gift an yi wrapping ɗinsa. Zama ya kusa da ita tare da miƙa mata. Kallo ta yi tare da sanya hannu ta amsa. "Ki buɗe, tukuici ne daga gare ni." "Tukuici kuma? To amma wace irin kyauta na maka wanda har za ka bani tukuici?" Murmushi Haris ya tare da cewa, "Ke ce kuwa kika bani kyauta mai matuƙar amfani ta sanya natsuwa da farin ciki. Ba ƙaramar kyauta kika bani ba da kika kawo min budurcinki, wato mutuncinki gidana. Na ji daɗin hakan sosai, Kamila. Ina son ki yi fiye da komai a rayuwata. Ina jin ki a cikin jikina. Ke ɗin wani ɓangare ne na jikina. Ki buɗe kyautar nan, shine tukuicin zumar da kika shayar da ni jiya. I love you so much." Shiru Kamila ta yi kafin cikin sanyin jiki da jin daɗin kalamansa ta buɗe gift ɗin. Key ɗin mota ta gani. Saurin ɗago idanunta ta yi ta kalle shi tare da cewa, "Wow, very nice gift. Mota ka sai min?" Ta jefa masa tambayar cikin wani irin jin daɗi mara misaltuwa. Murmushi Haris ya ce, "Eh, da fatan kin ji daɗin kyautar." Kanta ta gyaɗa masa ta ce, "Eh, na ji daɗi sosai, domin kuwa ina da burin mallakar mota da kaina. Daddy ya ƙi sai mana. Thank you very much." Ta yi magana ne tana rungume shi, dariya ya tare da ɗago kanta ya kalle cikin idanuwanta sosai yake jinta a cikin ransa. ‘Yan yatsa hannunta na dama ya riƙe, Tare da sanya hannunsa a aljihunsa ya ciro zoben azurfa mai shegen kyau wanda darajar ta zai kai 20,000 ya sanya mata a yatsa. Sosai kuwa ya amshi hannunta. Murmushi ta saki ta ce, "Ban san da wani irin baki zan gode maka ba, sai dai ina so da tabbatar maka da cewa ina ƙaunar ka sosai, ina son ka, Aris." "Na sani kina so na, shi yasa kullum zuciyata take ƙara ninkaya cikin kogin soyayyarki. Ina fatan dai kin iya mota ko?" "Eh, kai ma ai na san ka san na iya mota. Kaga ga breakfast can sweetheart ta aiko. Yunwa nake ji, ka tashi mu je mu yi breakfast." Sweetheart ta aiko ko dai kaka ta aiko? Domin kuwa na san ita ce za ta sanya a kawo mana breakfast da wuri haka. Idan har doya da kwai ne to tabbas kaka ce, domin kuwa ta san abin da na fi so kenan, mu je. Murmushi Kamila ta yi tare da tashi suka ƙarasa dining ɗin. Food flask ɗin ta buɗe, doyar ce kuwa kamar wacce dai ya ambata. Dariya ta yi ta shi, "Lallai kaka." "A to ai na faɗa miki," ya ba ta amsa. Dariya kawai ta yi tare da serving ɗinsu, cikin so da ƙaunar juna suke breakfast ɗin. Ɓangaren su Kamsul kuwa su ma dai komai normal ya tafi musu. Sai yanzu Kamsul take jin cewa da ta rasa Nashwan da tabbas ta yi babba asara. Domin kuwa ko ya ce yake tarairayarta da nuna mata kulawa gami da gudun ɓacin ranta ya sa ta ji tana wani irin ƙaunarsa duk da wahalar da ta sha a hannunsa daren jiya, hakan bai sa ta ji haushinsa ba. Murmushi ta saki tare da kallonsa ta ce, "Tabbas Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce za ka ƙi abu sai ya kasance shi ne alkhairi a gare ka. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da alkhairi na Nashwan. Na yarda da maganar nan kuma ta Malam Bahaushe da yake cewa idan za ka ƙi mutum to ka ƙi shi kaɗan, domin kuwa wata rana zai iya kasancewa masoyinka har ma ya zamo katangar da za ta kare ka daga shiga halaka. Ina son ka Nashwan, ina jin ka tamkar raina, ka yafe min ƙiyayyar da na maka a baya." Ta yi maganar ne idanuwanta na cikowa da hawaye. Murmushi Nashwan ya saki tare da jawo ta jikinsa. Sai an jajirce ake samun nasara. Soyayyar gaskiya ba a cika samunta da sauƙi ba. Dole sai an sha wahala. Kin san ita zuma akwai zaƙi kuma akwai harbi. Haka soyayya take. Ba na ganin laifinki a wancan lokacin. Haka ma yanzu sai ma soyayyarki da ke ƙara ƙaimi a cikin zuciyata. Kar ki damu. Komai kika min a lokacin nake yafe miki. I love you. I love you too, ta maganar tana ƙara kwantar da kanta a ƙirjinsa. Murmushi ya saki cike da ƙaunar ta fal a cikin ransa. Bayan wata 3, rayuwa ta yi daɗi yayin da zaman lafiya ya wanzu a family ɗin Alhaji Bashir. Ba su da wata matsala yanzu. Daddy ma hankalinsa ya kwanta, ba shi da wata matsala. Haka ‘ya'yansa su ma suna nan cikin kwanciyar hankali a gidan aurensu, ba su da wata matsala. Sai dai Hajja ce ta matsa lallai sai Daddy ya yi aure, yayin da shi kwata-kwata baya jin zai kuma aure a rayuwarsa, domin kuwa ji yake rayuwarsa ta fi masa daɗi da kwanciyar hankali. Matsawar Hajja ya sa Baba Kabiru sake nema masa wata dattijuwar mata, inda ya ce yana zaton insha Allah ta gari ce. Matsawar Hajja ya sa Daddy amincewa, cikin sati 2 aka ɗaura auren Daddy da Hajiya Lami, inda su Kamsul ke kiranta da mama. Yau da daddare Kamila ta kammala abinci ta ajiye a dining bayan ta yi wanka ne tana zaune Haris ya dawo daga ofis. Sannu da zuwa ta masa tare da amsar jakar laptop ɗinsa ta kai masa ɗaki, rungume ta yi ta baya tare da cewa, "Dear, yau na gaji sosai ga kuma yunwa, kin san tun breakfast ɗin safe ban kuma saka komai a bakina ba, me kika dafa mana?" "Kai mai Nur, kai dai kawai cikinka ya ƙoshi, sakwara na daka. Ga ta can a dining da miya, amma dai ka fara wanka tukunna." "Yadda kika ce haka za a yi, kin san ni mijinta ce ne, je ki haɗa min ruwan wankan." Ta ce, "An gama oga," ta yi maganar tana dariya tare da shigewa toilet. Ta haɗa masa ruwan wankan kafin ta fito, ya shiga kayan da zai sanya ya ɗauko masa. Bai jima bai fito. Ita ce ta taya shi ya tsame ruwan jikinsa, ya shirya suka fito.
Tare a dining suka nufa ta yi serving ɗinsu. Tare suka ci abincin. Bayan sun kammala ne ta tattara plate ɗin ta kai su kicin. Dawowa ta ta zauna a gefensa, ya kunna Aljazira yana kallon labarai. Bata jima da zama ba Nashiwan da Kamsul suka shigo. Murmushi Kamila ta yi kafin suka ƙaraso suka zauna. Ganin Kamsul kamar ba ta da lafiya ya sa Kamila cewa, "Kamsul, amma dai ba lafiya kike ba. Duk kin sauya, me yake faruwa?" Numfashi Nashiwan ya saki tare da cewa, "Yau ai sati 2 kenan ba ta da lafiya. To mun dai mun kwale." Haris ne ya ce, "Ban gane kun kwale ba." "Eh mun kwale, domin kuwa mun kusa dawowa mu uku daga biyu, ma'ana na kusa dawowa baba, wata 2 kenan." Ya yi maganar yana jefa Haris takardar gwajin asibiti a cinyarsa. Murmushi Haris ya saki tare da farin ciki ya furta, "Wow, congratulations, masha Allah. Mama Kamsul." Dariya Kamsul ta yi tare da cewa, "Idan tsiya ba kaman Haris, ni sai na tashi na yi tafiya ta abuna." "Allah ya huci zuciyarki," Haris ya furta yana dariya. Kamila ko rungume ta ta yi tana cewa, "Ikon Allah, labari mai daɗi ‘yar uwata. To Allah ya raba ku lafiya. Yauwa, Nashiwan, wai da gobe nake son mu je gidan Ummi mu wuni." "Eh, gaskiya ya kamata, tunda aka yi auren ba ku je ba. Ya kamata ku je, insha Allah gobe sai ki tuƙa ku, tunda ke Allah ya hore miki mota." Dariya Kamila ta yi tare da cewa Haris, "To oga, baka ba da izini ba, kai ko izinin Nashiwan ya wadatar." "To ni ne zan ce tunda shi ya yanke hukunci, Allah ya kai mu gobe." "To amin," cewar Kamila. Sun jima sosai suna hira har ƙarfe 10:30 kafin su Nashiwan suka tafi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.